Ga mutum ya tun da ta dawo ba mu zauna mun yi magana ba. Safiya, Allah ya sa kin yi makarantar nan, an yi jarrabawa, kin yi abin kirki a jarrabawar. Alhamdulillah. Tunda kin yi makaranta kin kare, za ki zo ki zauna a gida kafin Allah ya kai mu lokacin da za ka kira ki gida ko? To a tsari na, in kina da wani tunanin ci gaba da karatu, to ki riƙe shi a zuciyarki kuma ki sassauta shi in kina gidan nan. Don ana kin ga duk yadda ne da yayyanki. Idan yarinya ta gama makaranta, to ba na bari ta ci gaba sai na sama mata miji. An haɗa su ya aure ta. Alabashi in za ta ci gaba ita da mijinta ce sai can ba digiri ba, in digirgir za su ko za ta zama biro saboda karatu ta je ta yi, ba ruwana. Saboda ba daidai ba ne mutum ya saki ya mace sasakai ba tare da wani shamaki ko wata igiyar da za ta jawo hankalin ta wurin dawowa kan daidai. Abu na biyu, batun kawaye, ban yadda da kawaye ba. Wannan ta zo wurin ki, ki tashi ki zo za ki raka ta, ko kawai ki wanke kafa zan je gidan kawa, duk ban yadda da shi ba. Wannan shine madakin sharri. Ziyarce-ziyarcen kawaye, a ba da kaza, a yi kaza, a je gurin wancan kaza, ana bikin wancan, ana sunan wancan, wancan mata haihu, karo wancan ce, ni ma ina da nasaba, duk zancen banza ne. Kar a yi shi, ba za a yi magana gidan ba. Duk wanda ta zo, eh, ta zo a gaisa, in an gama alaba alheri daga soro a koma ki gida. Shine kamewar mace. Idan abu na ƙarshe, ki kula da addini. Har da cewa cikin yara na ina alfahari da ke, da ke da farko dai sunan mahaifiyar ce da ke, sannan kuma kina da ƙwazo gurin ibada. To wannan ƙwazon so nake a nan kashi, ki zama abida ta haƙiƙa, ko da yaushe kina cikin bautar Allah. Yawwa, ran da duk kike sake da sallah to za mu bata, ke kuma ki kula mun da ita. In dai sake da sallah to za mu bata. Yawwa, tashi ne, tashi, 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 tashi. Ai ke ba ki sani ba. Yaro kula ake da shi, lura ake da shi kamar kwai. Duk abin da ya ba daidai sai a ce bai kamata ba, duk abin da ya ba daidai sai a ce bai kamata ba. A hankali a hankali har sai Allah ya taimake ka ya hau gwadabe ko wani bartalin da ya kamata. Yawwa, to bari ita walida. Ai sai ya kula.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa.
Ya ayyuka?
Ya harkoki? Lafiya lau.
Ba ganka ba.
Jiya na zo.
Ina nan?
Nan na zo nan baka.
Kai da Allah.
Allah.
Ah.
Amma mun haɗu da Aisha. A sarkon kan.
Sarakuwata?
Eh.
Sarakuwata?
Kwarai da gaske.
Nan nan?
Na zo nan zan shiga kenan na cin sun fita.
Eh.
Sai ta ce mun ina kake? Shi to ban ganka ba. Ni ma kai na zo neman. To hakika kan ta yi matukan fusata a cikin abubuwan da ke ma wannan yarinya.
To.
To a kullum yana gaya ma gaskiya, na kuma ɗauki alƙawarin cewa zan gaya ma gaskiya. Ta yi wushi akan abubuwan da kai mata. Akan da kuma wannan yarinya. Gaskiya ya kamata ka zauna ka yi tunani abin da kake bai da kyau. Ni ba mai ƙaunar ka ne.
Wai, Amiru, da Allah bari ma tambaya. Wai a cikin danginsu, ita sarakuwatawa, kai me matsayinka a cikin danginsu?
Eh, yana yi. Ni ba mu haɗa komai da dangin su ba, amma ni mun haɗa da kai a matsayina na aminin ka.
To, wai ina zuwa tukunna. Shin matan nan kai ka auro min ita ko ko ne aure ta?
Ba na auren maka ita ba, amma da kai da ni muka je neman aurenta.
To sai me? To dan an je neman aurenta da kai sai me? Sai ka matsa min fitsi na ina cikin zama zama na. Look, idan har za ka zo nan ka dinga tayar min da hankali, kar ka ƙara zuwa gidana.
Amma Shehu ka sani, zan gaya ma wani kalami guda ɗaya.
Ka zauna ka yi tunani, za ka yi da na sani akan abin da ka gaya.
Aikin banza, aikin wofi. Da ka tashi maka wani gidana da Allah in tunda zaka zuwa kana disturbing din peace Malaka, tashi tafi da Allah.
Abin da ka ce kenan. Kar ka zuwa gidanka. Sai an jima.
In ka ga dama ka zauna nan kwana. Rukayya! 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 Ah! Ya kika ki mai dan iska ne a cikin
Ya haƙuri, ina kicin.
Me yake a kicin? Kullum kicin kicin. Ɗauko min kayan da aka kawo miki.
Wani kaya?
Kayan da an kawo miki ɗazu.
Ajiya Hajiya ta kawo.
Ko ajiya ne ya zama banki ne?
Usman, Usman, na gaya maka kayan Hajiya ne.
To, ne ne? Oh, dan me zaki da ni kuma yanzu?
Amma dai ka san bai dace ba ta kawo ajiyan kaya ka tafi da
Me wannan?
Gold ne.
Na ce miki zan da yanzu nan ko?
Gaskiya Usman ba zai yiwu ba.
A? Ki saki ba? Kina hauka ne?
Ya mahaifiya ta kawo min ajiyan kaya ka ɗauka ka tafi da shi. Gaskiya ba zai yiwu.
Okay. Yanzu za ki faɗa da ni ne?
Ni ba faɗa zan yi da kai ba, amma dai.
Wallahi idan kina son kanki da arziki sake shi. Saki shi na ce. Saki shi kan na ce. Bai saki. Saki shi kan nan. Saki shi kan nan na ce. Saki. Saki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye kai?
Haba.
Ki saki na ce. Na ce ka saki ni ka ji ko?
Ina haba.
Ina?
Tsaya mana.
Ba kan hauka ne? Ina ruwanka da ni?
Cewa lallai kai mahaukaci ba ɗan iska ba.
Ina ruwanka da ni? Okay.
Yau ka tabbatar min da cewa yau kai mahaukaci ne.
Okay, to na ji. Yanzu ya kake so a yi? Ya kake so a yi? Eh, ina ruwanka da shi, ina ruwanka da harkokin gidana?
Wato ma duk abin da kake yi bai ishe ka ba. Sai narkar musu yarinya ka.
An dake ta, me za ka yi?
Ko? Sai narkar musu yarinya.
Wai shin wai tsaya tukuna Aminu.
Ina zuwa.
Ina ruwanka da ka shigo gida kai, ina ruwanka da harkokin cikin gidana tukuna?
Kwarai da gaske.
To me dame ka?
Ai hakika gaskiyar magana.
Me gaskiya a ciki?
Yanzu yau ne ka tabbatar mu da cewa kai mahaukaci ne. Ba ɗan iska ba.
To tunda ni mahaukaci ne, na ji ni mahaukaci ne. Ke tunda ni mahaukaci ne ba za ki zama da mahaukaci ba. To na sake ki saki uku. Kai kuma na sake ta, ka je ka aure ta nan sati guda.
A.
Ai an gama kuma ai.
Ai gurin me?
Tashi ki ban wuri da Allah.
Yau ba kyauta ba.
Ba a kyauta ba.
Wallahi ban kyauta ba.
Ka je ka aure ta, na sake ta, ka je ka aure ta.
Ban kyauta ba. Ban kyauta ba. Kuma ni ban aure ta ba. Ba za ka rasa wanda zai aure ta. Na kuma gaya maka.
Na sake ki, je ki gaya babanki na sake ki.
Ba kyauta ba.
Ba ki da wani amfani a wurina. Bari ma je mutum ki da ki kawo miki.
Ba kyauta ba.
Rukayya, lafiya nake ganin ki da kaya haka ni kiki? Same? Saki? Kuma sakin ma saki uku wanda musulunci ya hana? Eh, lalle ko Shehu ba shi da mutunci, kuma ban taba tunanin ba shi da mutunci ba. Rashin mutuncin nashi ya kai haka sai yanzu. Lalle ko ya daura aniyar yaƙi kuma zai yi shi da ni, ba da wani zai yi shi ba insha Allah a garin nan.
Menene ne haka ne lafiya?
Haba Alhaji, Shehu fa dan saboda rashin mutunci ya saki yarinyar nan saki uku kuma? Saboda Allah da Annabi, saki ba saki uku ba yewar Rukayya. Ai ban taɓa ɗauka zai min irin wannan, wallahi ban san zai watsa min ƙasa a ido ba. Tabbas ya cika ɗan halal. Haka ne. Baka yi magana ba. Zan wa kaina magani to. Rukayya, ɗauki jakar ki shiga ciki, ni zan wa kaina magani. Ki share hawayenki ki daina kuka, autan maza ne shi, ɗauki kayan ki wuce min ciki. Ki shiga ciki aka ce ki daina kukan, sai ka ce wani autan maza za ki zauna kina ta kuka? Dama ba mu muka ce muna so ba ne zai mana rashin mutunci? Zai san rashin mutuncin da ya kuma ni zan wa kaina magani a gidan nan tunda ba mai mun magani ba mai goyon bayana. Ai dama ni na ce ina son shi har kika yadda kika aure shi kuma zai tarar da abin da ya yi.
Sha.
Dama ina so za mu yi magana. Na gani Rukayya ta zo gida kuma har yanzu baka yi magana ba, shine to abin yake ɗan damuna.
Ai, wato hannunka baya rubewa ka yanke ta yaron shi sa. Kuma ba na fatan kalaman da suke fita daga bakina dangane da wannan harkar gaba ɗayanta. Ana son kalaman su zama tamkar bindiga a tare da ku. Saboda harkar nan na faɗa. Na ce a'a, kun ce eh. Na ce a'a, kun ce eh. To wani lokacin kana ƙyale mutum ya bi hanyar da kake so, idan ya tarar ba ta da kyau sai idan ya bi wanda kake so. To yanzu kun bi hanyar, kun san kun ga hanyar ba ta kulliya.
Ni dai ba abin da zan ce sai dai mu ce a yi haƙuri ko? Mun yi laifi.
Ba fushi ne ba gaskiya. Kuma in na yi fushi ma, menene fa'idar fushi na? Yarinyar nan idan Zazzau ta haifa gaba ɗayanta da mutumin nan da ya tashi wanda duk suka rabu gidana za ta. To saboda haka ashe ku abun idan ma illa ce sai da ta sake da ta sake shafa ta wanda kar akan na guje. Kuma dama gujewa kaddara to ma da ake tarar da ita ne. Eh, ba kuma Allah ba mu lafiya. To sai maganar Safiya. Ita ma na zaɓa mata mijin da nake ganin ya dace da ita.
Allah sanya alheri.
Ɗan wajen abokina Alhaji Musa.
Sanya alheri.
Ko kina ganin bai cancanci abin da ake da buƙata ba?
An yi ɗaya kuma ba a ji daɗi ba, ai ba za a kuma.
Ya, ai in kina da shawara sai ki bayar mutum ya rasa. Shi yaron baki amince masa ne ko kike eh?
A'a, na yarda shi kenan. Allah sanya alheri ya zan ce.
Amin.
Lafiya haka na ganka lafiya, me ke faruwa?
Mun sami matsala ne da ni da yayan shi. Shi ne na ga wanda ni kawai in bar garin.
Gaskiya Shehu na gaya min gaskiya baya shi. Sai dai ka yaƙuri ko baka san yadda saboda ka yake mana. In ka bar garin nan kana ganin ya zai shiga cikin wani. Ni ma haka nake ƙoƙari. Ina iya kan bakin ƙoƙari.
Salamu alaikum gwangwa a cikin gabara dai a huwa.
Me ya kaka gidanmu?
Dama ke nike nema.
Wai kai maye ne na ce ban san ka ban san ka, me ya kaka gidanmu?
Ba maye ba ne ni, amma sai kin biyan kuɗi na ko tila don kuturu ta yi masa aski.
To, to maza ka kama hanyar ka bar ƙofar gidan nan ko in sa yara su maka rubuci.
Sai ki ban kuɗi na. In muke yawan barauniya dai kai.
Kamar
Allah ya uwar watsi gaba da iman sai kin ban kuɗi na. A duk ran da na hawa ta ba ina lissafi, Allah sai kin biya.
da aka ta lissafa kuɗinka da kake kashewa ne.
Kin ga yawa ran shin Lahadi da ta wuce. Da na hawa a caban 40 har na zo nan 150 na baki.
Ina jin ka.
Ranan sati wancan na sama da na zo na a caban na sauka a fizan akwai canji na ma 200 biki bani ba.
Ina ji.
Nawa kenan?
Ba ka kake lissafi ba?
To, sannan kuma nan da na zo na siyo ma mamanki wara, kika ce ba ta da lafiya.
An ji nawa kenan gaba ɗaya?
Gaba ɗaya an haɗa zai kai 1000.
Kai ne fasararre.
Na ji. A gaya min wani iskanci da kuɗi na? Au, aikin banza.
Sai a yi gaba ko?
Na ji.
A yi gaba.
Shi yasa muka faɗa, muke bin garu muke rubuta tara mata maza tsada suke. Sai me? An faɗi. Wallahi an faɗi. Wallahi ba so rabuwa da ita ba. Inda ta goda ce ba ta so na ne. Allah ya isa.
Ai ya kamata ce kin saurare ni domin ki ji abin da ya kawo ni wurin ki, ko dan kin ga na nace ina son ki a zuciyata.
Ai ni ka bani mamaki, wallahi ka bani mamaki. Ba shawara ba komai, kawai ka tashi ka turo iyayenka gidanmu bayan ni na ce maka ba zan yi aure ba sai na yi digiri.
Ai na riga na gaya miki, tunda dai iyayenki sun san cewa ina son ki, ke ma na san kina so na.
Ni na yadda ki yi digiri idan mun yi aure, ba digiri ba ma ki yi master digiri.
Magana banza kawai. Kai, kakka ƙara, wallahi kakka ƙara, na gaya maka kakka ƙara. Me zan tafi kake wani riƙe min gyale? Kakka fara, na gaya.
Fati, Fati, Fati.
Mara.
Gaskiya duk wani bincike zan yi a wani al'amari na iya yi, amma na lura akwai matsala.
Na ga alamun haka domin irin abubuwan da ke faruwa a tsakanin da ita. Lalle na ga haka.
Amma an ce abin da yake kawo mana wannan matsala, wai akwai wanda take so ne sun Sani.
Sani? Gaskiya abubuwan irin yadda take mu, gaskiya abin na bani mamaki. Ashe akwai wanda take so ne.
Waye ne? Shi tana ja ama.
Abubuwan da take mun yi yawa, abin sai ka ce mai shirin harbi da bindiga. Yanzu kai mai ka gani shawara?
Ina da abin zai kawai. Ya ne ta kawai. Nemi wata. Ga su nan kamar jamfa a Jos. Lafi fishi da riba.
Shikenan. Ana zan yi amfani da shawarar. Kuma in Allah so yarda zan rabu da ita. In Allah so yarda zan ma kaina kyamun laifi.
Eh, za magana cikin gidan dama?
Eh, ina ciki, ina karatu.
Abdul, dama abin da ya sa na ce a kira ka. Duk abin da ke faruwa tsakaninka da wannan yarinyar da kake gani. Duk abin da ke faruwa yana zuwa kunne.
Haka ne.
Kuma zahiri ba na jin daɗin abin da nake samun labari a kai.
Haka ne.
Saboda haka kasan Hausawa suna cewa inda babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba.
Haka ne.
Kuma kowane tsuntsu yana kukan gidansu.
Haka ne.
Saboda haka wannan yarinyar ba kukan tsuntsun gidanku ba ne. Ka ƙyale ta. Ka rabu da ita ga Samira, ka je ka nemi Samira 'yar uwanka.
Dama ina son zo don maka bayani. Sai aka ce kana kira na.
Hakan.
Kuma abin insha Allah na yanke shawara na haƙura.
To.
Sannan kuma zan je in ga Samira domin mu daidaita.
To, alhamdulillah. Haka ake son iyaye yara su rinka bin maganar iyayensu. Saboda haka albarka annabi, wannan shine zai zama na mafi zama alkhairi. Yawwa, kai ƙoƙari ka je ku daidaita. Allah ya maka albarka.
Gidanmu. Ka na ce mun ba ka ce kuɗin kake so ba, na biya kuɗin ka, to ni kaka.
Na je mai lissafi na ga ba wazo biya. Wallahi sai kin ban wazo biyan nan.
Wazo biya ko?
Eh. Ke ni fa da ki bala'i da ni.
To.
Allah da ki bala'i da ni kwan madaf ta zuwa 180 ki shiga tsakiyar titi.
To bari in je in kawo maka ₦50 ɗinka, ba dai 50 ba ne, bari in je.
Eh, a kama 50 ɗina. Au, aikin banza. Wannan ruba za a yi mun.
Ga 50 ɗin nan na.
50 ɗin kake so?
Na?
50 ɗin kake so? Da 50 ɗin da rayuwanka wanne ka fi so?
Haba baba, me ya zafi?
Yawwa baba.
50 dakata.
Ana zuwa. Ana zuwa, ana zuwa. Ni na fi son rayuwa na dubu baba da 50 ɗin.
A'a!
Wallahi na fi son rayuwa na da 50 ɗin nan.
To, to za ka kama gabanka ne nan ko taɗin za ka yi mun?
Ya? To menene ai ba ana ba ne.
Ga ta zuwa. Ta na gode. Ta. A da lafiya. Yawa. Alaikum salam.
Idan ka kenan?
A gani. A dama na daɗe na ta son in zo wurinki domin miki bayani. Gaskiya Samira, akwai abin da ke damuna a zuciya. So na ga na bar shi zai iya damuna. Shi sa na ga dace in zo in sanar da ke cewa ni Abdul ina ƙaunar ki. Wannan shi ne kawai.
Dama abin da ke damun ka kenan?
Wannan shi ne kawai. Wallahi.
Ai dama na daɗe ina son ka, amma gani na yi kawai ka je ka nemi wannan ka wannan ka wannan, shi yasa kawai na share.
Sai wallahi na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Ba.
Yaya da wannan zance, komai kake so in ce, komai ka ce ni ban ce kan ƙaunar mu ba zan fasa ba.
Kusa ki zanta lura, zauna ki ɗan saurara, kiran suna na da ƙara sai ki gani in ba zan amsa ba.
To wane?
Haka ne sunan ba za ki faɗa ba? Ban san fa wannan wasa, kunya kike ko wasa, suna kawai kin kasa na gane da kina fargaba.
Ƙaunar ka cikin raina, yanzu na fara kaina, kimar ka cikin raina ba zan iya kwatantansa ba. Samun ka ni na yi dace, na yarda na amince, na gan kana tantance, na san na samu sani babba. Sunan ka ƙauna ƙauna,
Sunan ki bege bege,
sunan ka ƙauna ƙauna.
Sunan ki bege bege.
Na rasa abin da nake ciki. Wallahi ko bacci ban yi. Yan saboda Allah shi Sani ban san ma inda ya faru yanzu. Ya kwashe kayan shi gaba ɗaya. Na rasa inda yake, wallahi hankali na ya tashi, ban so ya tafi ko ina wallahi.
Maganan gaskiya ce, yau ga rananta. Nan na zo na zauna nake gaya ma gaskiya har ka kore ni. To yau ga rananta. Saboda haka nan ya zama maka aya kamar yadda nake gaya maka.
Wai amma saboda Allah, a ce duk matan da ke garin nan a ce wai Sani ya rasa inda zai je nemi aure sai a wannan gidan?
Ƙwarai da gaske. Yanzu duk garin nan wa kake magana? Sani kake magana. Shi kuma Sani duk garin nan ba inda yake duban mace sai wannan gidan.
To yanzu mai abu nisa?
Abin yi sai ka je.
Da na je wani irin mugun kallo da take min wallahi tallahi duk sai hankali na tashi.
To wai tsaya.
Ni har gare gare ma samu mahaifina. Duk da cewa ma dama shi bai san amma ni na fi son ta da shi. Wannan wala ban tashi da ba.
Ai mahaifinta mutum, ita ma mutum ce.
Ta, alhamdulillah. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya aure na da ke. Hakika ba zan taɓa manta da wannan rana da Allah ya kawo ni ba, domin na sha gwagwarmaya wurin neman aure. To yau gashi Allah ya ƙaddara aure na da ke. Kuma ina fatan Allah ya sa mu zauna lafiya, ya kiyaye mu sharrin maƙiya. Kuma in Allah su yarda zan yi iya bakin ƙoƙarina na ga cewa a dukkan wani haƙƙi naki na kiyaye shi. Albarkan ya Rasulullahi. Yau ga na gaki.
Haka ne angona, Ubangiji Allah ya bani ikon yi mai biyayya kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Amin.
Allah kuma ya raba mu da sharrin maƙiya.
Gaskiya, gaskiya Alhaji, ni a gurina Shehu ya ban maganar yarinyar nan kwata-kwata. Ni dai a gurina a zuciyata ba ni da niyyar Rukayya ta koma gidan Shehu.
Saboda Shehu ba shi da mutunci, ya mun rashin mutunci, kai ka sani. Saboda haka Shehu, ka tafi ka je ka nemi ya mara mutunci irin ka, amma ba Rukayya ba, ba za ta koma gidanka ba.
Ya haƙuri Zainab. Idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa. Kuma kullum babba abin da aka san shi da shi gyara, baya taimakawa barna. Shehu, Rukayya matarka ce a da, ka sake ta saki kafa'i, saki wanda ba zai koma ba, saki uku. To Allah ya mata mawafaka ta yi idda ta samu mijinta aura. To kaddara ba ta yi sati a gidansa ba ma, cikakken sati ba ta yi, ya haɗari. Shi ne yanzu ka dawo kake son ka nemi auren ta ko? To akwai abubuwa da yawa da abin da kake ciki na san shi. Ka gare da farko tun da ka nemi yarinyar nan na ce ban yadda ba saboda baka da hali na gari. Sannan kuma ka dasa auren ba shi da foundation, a foundation ɗinsa ƙarya ce. Ka aure ta don dukiyar da nake da ita, ka aure ta da alkawarin za ta baka waɗansu kuɗi wanda ta gaza samu, duk na san wannan. Kuma babu Allah a auren ku, kawai son zuciya ne da san rai shi sa ya rayuwa. To akan wannan kawai har abada in ka dogara da wani to kai baka inda zaka. Duk wanda ya daka tarawar wani to shi zai rasa turmin daka tasa. In arziki kake so dole sai ka yi, to ba za ka yi ba. Yanzu kana nema ka mai da kanka dan alaba ku mu samu samun naku shine namu. Allah ya kiyaye mu da wannan matsayi. Mu Allah ya ba mu mu bayar shine buƙata. Sannan da ta so ka so na gaskiya, kai kuma ka so ta so na ƙarya. Yanzu da so na ƙaryan ka dawo.
Baba dai Allah ya haƙuri. Allah tuba nake yi. Abin da na yi su kuskure.
To abu na biyu, ina son da ka zaga neman aure saboda abin da mutane ba su gane ba kenan. Ka wulaƙanta matarka, ka ci mutuncinta, ka kore ta. Mutane sun ga wannan. Wani mahaukaci ne zai sake ɗaukan ya sai baka. Ka nemi yar gidan Inuwa na Lutu, na sani ya hana ka. Ka je ka nemi yar gidan Habu Ruhu, har Gombe ka je neman yar gidan Habu Ruhu. Ka nemi yar gidan Nasiru Wandan Ghana. To duk fa baka samu ba. Saboda haka yanzu ka tuno ga wata tsohuwar matar ka barka dawo. Ko? To har yanzu dai tana nan da iyayen da suke kare mutuncinta. Abu na ƙarshe, sanin kanka ne, kaninka ne, kaninka shi ke neman auren ƙanwata Safiya. Kuma na yarda na bashi saboda shi ne ƙarami amma ya fi ka hankali, shi ne ƙarami ya fi ka dogaro da kansa, shi ne ƙarami ya fi ka ɗaukan abin nan da zai yi dan Allah zai yi. To saboda haka waɗannan dalilai su suka sa nake ganin ba daidai ba ne mutum ya haɗa zuri'a da kai. To amma ni ne ubanta. Yanzu damar yin aure Rukayya yana hannunta. Idan ta yarda, ni guri na ba komai, sai ka ta koma ɗakinka. Idan kuwa ta ce to damar ta hannunta, sai ta kawo wanda take so sai a haɗa ta. An ce kwatance baya wa mage ragama sai ga idan ta gane baduku. Rukayya, ga Shehu tsohon mijinki yanzu ya da yana son ya aure ki.
Haba, Shehu ya mun rashin mutunci Alhaji. Ni fa ya ɗibi ƙasa ya watsawa ido. Auren nan fa ni na ce na yadda. Ka haƙura aka yi auren nan amma ya zo ya mun rashin mutunci.
To a sani na da kina son sa. So mai tsanani. Yanzu wannan san yana nan ko yaya? To, na sani dai a da can kina son sa. Har yanzu yana nan wannan son? To shi kenan. Ka je magana ta ƙare. Sai ka turo wakilan naka sai a zo a abin nan da bayan sallar isha'i yanzu a ɗaura aure. Madalla. Yawa, madalla. Madalla, madalla.
Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Na gode.
Alhamdulillah.
Sai ka ce wani mutumin kirki.
Ke.
Gaskiya Allah ba dan kayi wannan magana ba ko? Ni dai a gurina wannan auren ba za a kuma yin shi ba. Saboda ban ji daɗi ba.
Ki tsaya. Ya gane kuskurensa. Yanzu ya da a mai da ita. Kin ji ɗaya? Tana son sa. Ita ta gayyato shi. Kin ji biyu? Idan kuma ta zauna wa zai aura? Ta yi aure, aure ya mutu. Ta sake aure, miji ya mutu. Auren ta biyu, duk wanda ya zai aure sai ce maza ta biyu. Ai sai mu sadu a matsala. Inda take take ga kasa ta zami gyara ce. Ya ba gyara ba ce.